Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu. Asiri ya tonu a kan dalilin kashe Saiful Islam ɗan gidan Gaddafi, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da ya faru a halin yanzu, dalilin kashe shi da kuma irin abubuwan da suka faru a halin yanzu. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a halin yanzu Saiful Islam ya kasance ɗan gidan marigayi Gaddafi, wanda tarihinsa har yanzu yana nan mutane suna tunawa da shi. Sai kuma a yanzu haka shi ma ɗan gidan Gaddafin aka kashe shi, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka gyara zama domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu akan kashe Saiful Islam ɗan gidan Gaddafi, wanda babu shakka a yanzu haka mutuwarsa ta yi matuƙar girgiza mutane matuƙa. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, wasu da yawa suna ta maganganu dangane da batun kisan nasa. Wasu har yanzu ban san dalilin kisan nasa ba, sakamakon yadda kawai labarin suka ji a kafofin sada zumunta. To a halin yanzu yana da kyau ka gyara zama domin za mu saka maka wannan cikakken rahoto. Ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da ya faru a halin yanzu, wanda babu shakka mutuwar tasa ta yi matuƙar ɗaukan hankalin mutane matuƙa. Muna fatan Allah ya ji kansa, amin summa amin, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Ga wannan cikakken rahoto mai sauraro, ka saurara domin ka ji irin al'amuran da suka faru a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka saurara.
Rahmatullahi yan da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. Cikin wani canji mai haɗari kamar yadda muka gani cikin daren jiya na cewa Saiful Islam Gaddafi, ɗan marigayin shugaban ƙasar Libya, shi ma yanzu an je an kashe shi. Bayanai su wane ne suka kashe shi, menene za su karu da kashe ɗan tsohon shugaban ƙasar Libya, kuma menene shafan abun nan da ƙasar mu Nijar, musamman da muke da frontier direct kuma muke da ɗaruruwan dubunnan mutane 'yan Nijar a cikin Libya. Kamar da yadda muka gani cikin daren jiya zuwa ranar 4 nan ga wannan wata na Janvier, labari ya to cikin gaggawa na cewa Saiful Islam ɗan Muammar Gaddafi an kashe shi. Wannan shine ɗa na biyu na Muammar Gaddafi, kuma abun da ya kamata mu gane, Saiful Islam a cikin ɗiyan Gaddafi shine wanda a siyasance za a ce ya gadi tunani na Gaddafi na cewa a yi Libya ta samu incin kanta, da ya zamanto cewa arzikin Libya 'yan Libya ne yake ma amfani, ya zamanto cewa Libya ta fita daga ƙasan mulkin mallakan Turawa, ya zamanto cewa Libya kaman central ne, wuri ne wanda zai jawo 'yan Afirka don a zo a haɗa siyasance kawunan 'yan Afirka. Idan kuna tuna, har lokacin Muammar Gaddafi ya yi ta kewaye yana so a yi kuɗi guda na Afirka, kuma Afirka a hidda visa a zamanto tare. Saiful Islam shine yake da irin wannan tunanin. Tun da aka kashe Muammar Gaddafi wajejen 2011 ko, Saiful Islam aka kama shi, 'yan sojawa suka kama shi, kuma mun gani yadda Libya ta rarrabu gaba ɗayanta. Bayan an saki Saiful Islam a 2017, sai ya je yana zarganiyan shi yana a cikin desert Libya, baya bari ya hito a gan shi. Akwai wasu mutane wanda ake kiransu Luwa Katsan Karantikat, wasu mutane ne da sojawa wanda suke da control kin duka territoire da take kusan Trablus. Saiful Islam yana da goyon bayan ƙabilu da yawa a cikin Libya, har ma akwai ƙabilun wanda a lokacin da aka yi revolution ko kuma da aka yi hayaniyar revolution a Libya, wanda da suna contre kin Gaddafi, amma yanzu suna tare da Saiful Islam.
Sai ya zamanto Saiful Islam shine ya yi ƙarfi idan an ce za a yi zaɓe, sai ya zamanto kuma faɗa ne na siyasa wanda Saiful Islam yana ƙara hitawa, yana ƙara ƙarfi, amma kuma su sauran ba su so ya ƙara. Rahotanni suka ce kashe shi da aka yi, an kai hari ne a mazamnan shi a cikin dare wajejen ƙarfe 2:30. Mutane guda huɗu suka shiga da bindigogi suka kashe shi, har aka ce akwai cikin ɗiyan shi ma shi Saif kin wanda guda ya jimu sosai. Wai harin nan da aka kai a cikin dare, kamar yadda rahotanni suka ce, kamerorin shi, kamerorin tsaron gidan kenan, kashe su aka yi, sai kenan aka ba hanya ga mutanen nan don su shiga su tashi da shi. Tuhume-tuhume da yawa sun hito. Akwai lawyer, avocat kin Saiful Islam, mace ce ta hito tana kuka, ta tuhumi Khalifa Haftar da cewa akwai da hannun shi a kashe Saiful Islam. Libya duka magoyan bayan Saiful Islam suka hito da har suna kira na cewa 'yan Libya su hito su ma da bindiga don su mai da wannan kashewan da aka yi ma Saiful Islam. Yanzu daban-daban kuma wanda suke cikin Libya sun yi mu sani na cewa yau a Libya babu wata hukuma ɗaya tsayayya. Kowata militia tana kontrolan wajejenta ne. Yau Libya tana nan a siyasance a rikice. Sun kashe Saiful Islam, mutumin guda wanda kawai yake neman ya ceto Libya ya hidda ta. Su Khalifa Haftar, su sauran dukansu ma'aikatan Turawa ne, mun sani, Faransa, Amurka da UK, da a riƙa ɗaukan petrol kin Libya da zinariyanta. Yanzu shi Saiful Islam ya mutu, sai mu gani su wane ne za su biyo bayan wannan abun. Har yanzu kenan babu tabbaci wata ƙungiya wanda ta hito ta ce su ne suka yi wannan kisan. Duka wasu milishiyat na Libya, duka wanda ake tuhuma suna hitawa su ce a'a, su ba su ba ne. Amma dai mun san da cewa nan da wasu 'yan kwanaki tabbacin zai hito, tun da har akwai wani cousin kin shi wanda ya ce ya san su wane ne suka yi wannan abun, amma ba za su bayyana ba. Alakan wannan kisa da aka ma Saiful Islam kuma da tarzoman da take neman ta taso a Libya wanda ba mu fatanta na bindigogi. Dole ne Niger mu san yadda muka kare frontière kinmu tsakaninmu da Libya. Mu kam yanzu Niger muna nan ana hayyata mu da ta'addanci, ana muna da cikin matsaltsalu na politik da ma sauran ƙasashe makwabta. To ban mu buƙatan kuma wata ƙofa ta sake buɗawa wanda wasu abubuwa masu haɗari za su riƙa shigo mana daga amma Libya. Kenan kira ne ga hukuma tamu ta Niger, ga ministan tsaron ƙasa, ga chef d'état major, dan urgence kin cewa a yi sécurisant frontière kinmu ta Libya. Ba mu san wata haɗari ba ne zai iya shigo mana ta wannan hanyar, don mu kare ƙasarmu bi iznillah. Abun da ya faru kenan da Saiful Islam Gaddafi, baban shi ya zama victim na Turawa na cewa ya tashi ya ce don ya kama ƙasan shi. Yanzu shi ma Saiful Islam haka. Libya haka Turawa suke so kullum ta zama a cikin tashin hankali, a cikin hayaniya, a rarraban kawuna, don su daga ƙasa su riƙa kwasa abun da suke so. Kuma wannan shine plan kin Turawa a ko'ina. Mun gani abun da ya faru a Somalia, mun gani abun da ya faru a Iraq, yanzu ga abun da yake faruwa a Syria, kuma yau a Libya mun gani abun da yake faruwa a Congo. Ƙasashe diya wanda inda suna da arziki sai a kawo 'yan ta'adda ko a kawo rebellion da a hayyace ku, a yi ta kashe ku, shi kuma Bature a ƙasa yana satan muku arzikin ku. Allah ya kare mana ƙasashenmu daga sharrin duka Turawan nan. Allah ya kawo zama lahiya a ita kanta Libya kin da duka ƙasashenmu. Allah ya samu dace.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda muna fatan Allah ya ji ƙansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Babu shakka mai sauraro, kamar yadda ka sani, a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ƙasar Libya tana bayyana wasu al'amura dangane da mutuwar wannan matashi, ko kuma mu ce wannan ɗan gidan Gaddafi, wanda babu shakka a yanzu haka mutane da yawa sun yi alhini da mutuwar tasa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika a ƙasashen ƙetare, ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, mutane da yawa su ma suna miƙa ta'aziyyarsu a kan wannan rashi da aka yi, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana Allah ya ji ƙansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya ci gaba da tona asirin maƙiya ƙasashenmu gaba ɗaya. Domin a yanzu haka mai sauraro, ka san cewa waɗannan ƙasashen namu gaba ɗaya Maƙiya suna nan suna kewaye da ita, domin kuwa a kodayaushe jira suke su samu wata 'yar hanya su kawo farmaki wanda za su kashe rayuka da yawa. Kada Allah ya ba su ikon aikata irin waɗannan abubuwan, amin summa amin. Guda yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe da hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.